'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi kamar yadda muka ambata cewa za mu ɗan yi abin da ake kira practice, mu ga yaya ake buɗe kwamfuta ko a kunna ta, sannan na biyu ya ake creating ɗin folder, sannan na uku yaya ake canja background na kwamfuta, ma'ana ɗan picture haka za ka sa a nan, yaya za ka sa shi. To da fari dai buɗe kwamfuta ko a kunna kwamfuta ya danganta inda shi key ɗin kunna kwamfuta yake. Wani za ku ga nata a nan wajen, wani nata a nan wajen, wata kuma nata ma a nan ƙarƙashi yake. Sannan kuma kamar irin su desktop nasu a jikin CPU yake. To wannan ita nata ga shi nan. Whatever dai ko ma a ina yake shi key ɗin buɗe kwamfuta, za ku ga alamar circle a jiki, an ɗan yi ɗan ja haka, an ɗan ja sama. To shine alamar switch. Duk key ɗin da ga an ɗan yi wannan alamar a jiki, to shi za ka danna domin ka buɗe kwamfuta. Ina fata mun fahimta. To bayan ka buɗe kwamfuta ka kamar haka ta fito, to da farko za mu tafi bayanin yadda ake creating ɗin folder. To za ka zo nan sai ka danna right click idan da laptop kake amfani. Idan kuma da desktop kake amfani, kana amfani da mouse ne, za ka ga right click, ma'ana ɗan abin da ake ɗan matsawa na ɓangaren dama. To sai ka danna shi kamar haka, kun ga na danna. Idan ka danna za ka ga rubutu ya fito haka. Za ka ga rubutu ya bayyana. Idan rubutu ya bayyana haka, akwai inda aka rubuta new, za ku gan shi shi kaɗai. To sai ka je kansa kawai ka tsaya. In ka je kansa za ka ga rubutu ya fito can daga sama an sa folder. To sai ka tafi kawai kan folder sai ka yi clicking ka danna. Idan ka danna za ka ga folder ta bayyana. To sai ka rubuta sunan da kake so ka rubuta mata. Idan kuma ba ka rubuta suna ba, kawai sai ka zo nan ka danna enter. Za ka ga folder ka gashi nan ta bayyana. Kun ga idan kun kalla ga ta sabuwar folder ce, babu komai a cikinta, gashi na buɗe. To ni wannan folder ga ta nan na buɗe ta. Duk abin da nake so in saka a ciki sai in saka a ciki in yi documentation ɗinsa. To abu na gaba shine canjawa kwamfutar background, ma'ana irin wallpaper haka wanda kake so ka yi amfani da shi. Akwai wanda take zuwa da shi, akwai kuma hotunan da ka sa a kanta, ko hotonka ne ko hoton wani abu haka dai kana so ka sa. To idan ka danna haka nan, ina fata mun fahimta, shi ma right click za ka danna. In ka danna za ka tafi kan personalities ko personalize. Personalize ya danganta abin da aka sa, kowane irin window ne akan kwamfutar ka. Amma dai in ka danna abin da ake kira right click za ka tafi can rubutu na ƙarshe kawai sai ka danna. In ka danna haka za ka ga ta kama background haka. To kun ga wannan shine background ɗin da muke kai yanzu. To idan ina so in canja, za ku ga wannan nata ne na kai, zan iya danna wannan, kun ga gashi nan ya canja. Zan iya danna wannan, shi ma za ku ga ya canja. Zan iya danna wannan haka dai wanda nake so. Kun ga duk ya canja. To bari in dawo da na farko don shi na fi so. To idan kuma daga cikin abin da ya shafi hotuna na nake so na ɗauko, sai in zo in danna wannan browse ɗin. Idan na danna browse za ku ga ya kawo ni cikin pictures ɗina da suke kan kwamfuta. Gashi nan ya kawo ni cikin pictures ɗina, sai in duba in duba in ga wane hoto nake so na ɗauko. Kun ga wane hoto nake so na ɗauko. Idan na ɗauko hoton da nake so sai in zo kawai in sanya shi. To wannan shine yanayin yanda ake ma'ana canja hoto na ma'ana background ɗin kwamfuta. Sai mu haɗu da ku a cikin shirinmu na gaba da za mu ƙara koyon wani abin a practical, a aikace kenan. Wassalamu alaikum.